Da so samu ne, abin da zan fara yi shine magana akan abin da ya shafi matasa, maganar samar da aikin yi da abin yi, wanda shi ya fi komai ci min tuwo a ƙwarya. Yaya za mu samar da aikin yi? Domin ba da ban rashin aikin yi ba, ba za a kawo insecurity da kidnapping ba, ba da ban rashin aikin yi ba, ba za a kawo kwacen waya da sauran abubuwa menace da suke damun mu a jihar Kano ba. Wannan shine abu na farko da yardar Allah da zan kai shi ya zamto shine ƙudurina na farko. Sannan abu na biyu, magana abin da ya shafi harkar ilimi duk inda ake. Sannan bara rufe maka da wasu abubuwa da yardar Allah, idan Allah ya zama da ɗan majalisa, zan yi constituency office, wanda ofishi ne da za a yi cewa ofishin ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Duk wata ƙaramar, ko in ce duk wata mazaɓa da take da damuwa, za a yi mata ofis a cikin wannan guri, tana da file ga abin da ya shafi mazaɓa kaza, ba individual buƙata ba, abin da ya shafi wannan mazaɓar da wakilansu, da yardar Allah da rahamarsa. Sannan za mu yi town hall meeting, duk izinin Allah mu za mu kirkiro ya zamto cewa ana zuwa, ɗan majalisa yana zuwa bayan ko wata 3 ko wata 6, ya danganta da commitment, ya danganta da kwamitin da ka tsinci kanka da damar da kake da ita, wanda za ka zo ka ji al'ummarka. A nan za ka yi driving motions da bills da za ka iya zuwa ka yi constructing, ka je ka iya presenting a gaban house, a wanda za ka iya kare mutuncin al'ummarka da al'adarsu da kuma abubuwan da suke damunsu. Sannan abu na gaba, da yardar Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu yi Kano Municipal Academy, wadda ita ce makaranta da za mu nemo license na ƙwallo, ta yadda za mu dinga kallon yaranmu suna buga La Liga, suna buga Premier League, har Allah ya sa su je su buga Champions League. Da yardar Allah da rahamarsa za mu nemi wannan lasisin a harkar ƙwallo, domin harka ce da take jan matasa, ya kamata a ce mu ma ana damawa da mu a ciki. Sannan da izinin Allah da rahamarsa za mu yi abin da ake kira street parliament, ɗan majalisa wanda yake jin mutane a hanyoyi. Za mu yi lokaci wanda za mu dinga sauraron mutane, mu bi street kamar yadda yanzu muke yaƙin neman zaɓe, muke bin kwararo kwararo, ya zamto cewa akwai wani lokaci da za ka iya bin kwararo kwararo ka ga abubuwa da idonka, ka ji kukan al'umma da kunnuwanka. Wannan su ne kaɗan daga cikin al'amuran da zan iya faɗa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon cika abin da muka faɗa. Allah kai ya ba mu mu zame. Allah Ubangiji kada ya ba mu ikon yin alƙawarin abin da ba za mu iya ɗauka ba.